Sai masu gida. A wannan lokacin na zo muku da sabon batu, ku buɗe kunnen ku sai ku sha labari. Daga lissafin farko sai na fara da sai masu gida wa maji daɗin magoya baya abin san barka. Bayan kammala kakar da ta gabata shekara ta 2024-2025, shiri ake na tunkara sabuwar kaka. Wa Kano Pillars sai ya kasance da sabon shiri wa sabuwar kakar da muke tunkara shekara ta 2025-2026. Da san barka tun daga lissafin nasarar farko, idan mun yi taku kaɗan bayan mun koma wa sabuwar kujera. General Manager Ahmad Musa da ya kasance 'yan mazan jiyan da suka bada gudunmawa a ita ƙungiyar, kawo yanzu ma yana taka leda. Sai ya kasance da san barka kujerar ta dace da wanda ya kasance an ba. Hausawa cewa suke an sanya ƙwarya a daidai gurbinta. Amma idan ya kasance na ɓata cikin karin magana, za ku gyara mun a comment section, babu shakka. To amma wani labarin na zo muku da shi, kada mu bar wani a baya, kwantiragin da ya kasance shekara ɗaya mai albarka. Daga lissafin kujerar da aka samar, nasarorin kawo yanzu war shirin tunkara sabuwar kaka, wannan ya zama da san barka. Ƙwarin gwiwa da fatan magoya baya a wannan kakar za su nuna kansu a gasar Premier da sauran gasussukan da za a doka. Wa Kano Pillars din sai mu ce an ɗauki sabon seti, sabon tsari, sabon salo, ya zo da sabbin abubuwa. Rediyo Faransa tamu ta Hausa sai ya kasance yarjejeniya da ita da Kano Pillars za su rattaba hannu akan takardar kwantiragin shekara guda. Wasu rediyon Faransa, idan kun yi duba da rigar da nasa, wasu masu gida lissafin nasu sai ya fara. To amma me ya kamata mu sani akan kwantiragin? Kada wani ce an basa baya. Daki daki, dalla dalla, bari ku ji. Yarjejeniya ce ta shekara ɗaya tsakanin FC Kano Pillars tamu ta nan da kuma Rediyo Faransa ta Hausa akan shekara guda da za su dinga musu tallallaki da wasu abubuwan da ya kasance a bayyane. Idan kun yi duba na tsanaki da rigar da na sanya, sabuwar rigar da ta kasance ta Kano Pillars, wasanni na gidaje da kuma na waje Rediyo Faransa za ta samar, amma yarjejeniyar ta zo akan kuɗi naira miliyan 100. Naira miliyan 45 za su bada kuɗin hannu wa ita Kano Pillars ɗin za ta rabota da wannan. 35 ɗin zai kasance kuɗin da za a siya kayan aiki, riguna da kuma wasu abubuwan da ya kasance masu amfani. A cikin hakar ma har da koyarwa ta musamman da za a yi wa waɗanda suka kasance masu kula da kafafen sada zumunta, masu ɗaukar hoto, ɗau sauti da kuma wasu abubuwan makamantan wannan. Za su samar da kayan aiki kuma su dinga horar da su yadda za su dinga gudanar da aikin. Wannan ya kasance nasara abin kallo. Idan muka kare batun da yin da ku, sai ya kasance ban ba wani a baya ba. A comment section sai mu haɗu, sai masu gida.